Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu kallon mu da bibiyan mu a wannan tasha ta Anat Hausa TV, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda aka sani, wannan tasha tamu takan iya kawo abubuwa masu amfani ga al'umma. Don haka a yau ina so don Allah a saurara, ina da wani saƙo wanda yake insha Allahu ta'ala idan aka bi shi, insha Allahu za a samu ci gaba. Ba wani abu ne illa dambarwar da take faruwa a ƙaramar hukumar mu ta Ƙaraye. Haƙiƙanin gaskiya, abubuwan da suke faruwa kusan in ce ni bana jin daɗinsa ko kuma ba ma jin daɗin shi. Wanda ƙaramar hukumar Ƙaraye kowa ya san ƙaramar hukuma ce wacce take da ɗimbin tarihi da kuma muhimmanci a jihar Kano gabaki ɗaya. Da juyowar siyasa ta zo, ya zamana ana sha'awar Ƙaraye sosai da sosai, musamman ta ɓangaren iya gudanar da mulki da kuma wato fannin siyasa. Bayan zuwan wato ko in ce juyowar wannan dawur-dawur na siyasa da ya yi, aka samu jam'iyyar NNPP ƙarƙashin madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ƙaraye kuma alhamdulillahi ta samu nasarar samun jajirtattun shuwagabanni wato a majalisar jiha da kuma wato ƙaramar hukuma ta Ƙaraye, wato Injiniya Ahmad Ibrahim Ƙaraye, wato ɗan Gauraka, da kuma Honorable Haruna Safiyan, wato ɗan Haru. Wannan ciyaman ne na ƙaramar hukuma ɗan Haru, wannan kuma ɗan majalisa ne na jiha kamar yadda aka sani. Idan aka faɗi gaskiya ko kuma aka duba lamarin yadda tafiyar siyasa take, kuma aka duba Allah aka cire siyasa, za a ga cewa Ƙaraye ba ta taɓa samun jajirtattun mutane kamar waɗannan mutanen ba. Na farko an sani injiniya jajirtaccen mutum ne, kuma wato ɗan gwagwarmaya ne, ya yi abubuwa da dama. To a ɓangaren aikin gwamnati, kamar yadda na faɗa, injiniya ne. To lokacin da ya shigo siyasa, Allah ya ba shi, ya haɗa shi da madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, aka ɗauki takara ta majalisar jiha aka ba shi, Allah ya ba da nasara aka ci. Shi ne ɗan majalisar da tun da aka kafa demokuraɗiyya shi ne ɗan majalisar da ya hau a 'yan kwanaki kaɗan ya dinga baza aiki, ya dinga baza aiki, ya dinga baza aiki, ya dinga baza aiki. Mun kawo muku wasu daga ciki kun gani. Sannan ya dinga kuma mu'amaloli da hulɗoɗi da mutane daban-daban. Don ba na jin akwai wata mazaɓa da aikin ɗan majalisa bai je ba. Haka zalika Allah ya kawo lokacin da aka yi zaɓe, Allah ya ba Haruna Sufyan ɗan Haru. Shi ma kuma tun da ya zo bai huta ba, ina jin shi ne ma farkon wanda na fara yin program a kansa a wannan tasha ta abubuwan da yake daga ci ana rantsar da shi ranar Monday, ranar Litinin, ok, ranar Talata ya fara aiki. Shi ne wanda ya raba wannan 50,000 50,000 da gwamna ya ce a rarraba. Sannan kuma shi ma duk wata mazaɓa da ake da ita a Ƙaraye, babu mazaɓar da bai je ya yi aiki ba illa mazaɓar Turawa. To ita ma mun je mun same shi, ya kuma gaya mana dalilan da ya sa ba a yi ba, kuma ya ce yanzu aiki yana aikin da za a yi a Ƙaraye duka na Turawa ne. To idan muka duba dukka waɗannan mutanen jajirtattu ne, kuma masu aiki ne da kishin Ƙaraye da kuma son jama'a. To yanzu dan Allah dan Annabi, idan har da gaske mu mabiya da kuma shuwagabanninmu da gaske so ake a ci gaba, menene na shigo da fitintunu tsakanin ɓangaren ɗan majalisa da ɓangaren ciyama? Na yi ƙoƙarin tattaunawa da wasu Wasu na nemi kiransu a waya, wasu kuma mun yi magana da su ta DM a Facebook, wato direct message kenan. Wasu kuma mun yi magana da su ta WhatsApp akan dai yanda wannan matsalar take. Wasu sun tsaya sun fahimtar da ni sosai, kuma ni ma na yi musu nasiha a matsayina na ɗan uwa wanda muke cikin tafiya ɗaya. Wasu kuma na kira su a waya, lokacin da suka ji na fara maganar sai suka yanke. Wala Allah ban sani ba ko suna kallon ni ban isa, ban kai in faɗa ba ne, ko ni ko ban isa ba ne, ko ni ban dai san me dalili ba. To tun da na fuskanci abin kamar akwai raini haka, sai na rabu da su, sai na nemi wasu. Sai na fuskanci gabaki ɗaya abubuwan da ake gaba ɗaya ba abin da zai ja mana in ban da taɓewa da ci baya da ƙasƙanta. Yanzu idan muka duba a ƙaramar hukumar Ƙaraye gabaki ɗaya, wannan jam'iyya tamu ta NNPP ita ce wacce take da capacity, ita ce wacce take da ɗimbin jama'a, ita ce wacce ake so, ita ce wacce ake so, kuma ita ce wacce take da rinjaye. To don Allah, me zai sa a shigo da fitintunu tsakanin ciyaman da ɗan majalisa kuma ana jam'iyya ɗaya, bayan an san cewa akwai abin da yake ƙalubale a kanmu na fitar wasu mutane, duk da dai wato fitar tasu ta zama kamar, me zan ce, kamar fitar tasu ta zama mara amfani, saboda ba za ta zama abun koyi ko abun duba ko abun sha'awa ba. Bari mu ɗauka a ƙaramar hukumar Ƙaraye duka mutanen da suka fiffita. Ina jin akwai ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ƙaraye da Rogo. Ya sunan shi ma? Abdullahi Sani Rogo. Abdullahi Sani Rogo. Abdullahi Sani Rogo a sani na dai a kaf faɗin ƙaramar hukumar Ƙaraye, lokacin da ya fita daga NNPP koma APC, da mutum ɗaya tafi tak, mataimakinsa na musamman. Bayan shi a Ƙaraye ni ban san wani ba. To yanzu kaga wannan rashin capacity ne, wannan rashin daraja ne. Yanzu a matsayinka, ni kaga na ma manta sunan shi. Abin da yake sa a san ɗan siyasa shine aiki. Aiki. Kuma to alhamdulillah, ba za mu ce baya yi ba, amma aikin shi ya karanta. Mu ma nan ya mana abubuwa, in kuma Allah ya dan ana bibiyan mu a cikin wakilci na gari, zan faɗi abubuwan da i mana insha Allah. Haƙƙinsa ne, za mu faɗa insha Allah ta'ala. Amma dai a ce ɗan majalisa na tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomi guda biyu ya fita, wai ya rasa fita da mutane sai mutum ɗaya wakilinsa na Ƙaraye, wannan abin kunya ne. To ballantana shi ma wannan sanatan mu, wannan Kawu Sumaila, sanatan ko in ce sanatan Sumaila, shi ma to shi ka san Allah, yanzu da za ka tara yara ka ce waye Kawu Sumaila, ba su san shi ba, ba su san me matsayinsa ba. Ko ka ce waye Sani Rogo, ba su san shi ba, ba su san me matsayin shi ba. Saboda me? Ba sa tare da jama'a, ba sa shigo, ma'ana ba ayyukansu. Amma yanzu duk inda ka tara yaro ko a ina ne ka ce waye Ɗan Haru, zai ce ma ciyaman, saboda me? Ya san yayi aiki iri kaza. Idan ka tara yaro ko a ina yake ka ce masa waye Ɗan Gauraka, zai ce maka ɗan majalisa, saboda ya san yayi aiki iri kaza. Amma kana ce masa waye Sani Rogo, sai da ta ma wani mai sai da yalo ne. Ko ka ce masa waye wannan Kawu Sumaila, sanatan Sumaila, sai da ta wallahi wani irin yan wannan abun nan masu tura kura, irin yan wannan gwangwan wanda idan suka faki ido su ɗauki tukunya su yi gaba. Saboda me? Saboda ba a san su ba, saboda ba a san ayyukansu ba.
To lokacin da shi ma Kawu Sumaila ya fita a kaf Ƙaraye, ina magana ne a abin da na sani kuma a area da muke, a kaf Ƙaraye bai fita da kowa ba banda wani wakilinsa, shi ma ina jin ɗan wancan garin ne, wancan garin kusa da Kabo, Zungurau, ɗan Zungurau ɗin nan, wannan wakilinsa su kaɗai ne. Yanzu a ce ɗan sanata guda wai a faɗin ƙaramar hukuma daga cikin ƙananan hukumomin da kake wakilta, wai ka bar jam'iyya amma mutum ɗaya kawai ka samu wanda kuka tafi tare da shi, shi ma fa ba ya bi ka dan Allah ba ne, sai dan muƙamin da yake da shi. To kaga wannan ai rashin daraja ne, rashin capacity ne. Amma kai dan Allah ɗan jam'iyyar NNPP da kake da daraja da capacity, amma wai a ce a tsaya ana cacan baki, wannan ya ce wannan ba shi da kirki, wannan ya ce wannan ba shi da kirki, kuma duk jam'iyya ɗaya. To waɗancan fa za su zo su yi daraja kuma su yi capacity kuma su zama su ne jagorori. Ya kamata a kiyaye, ya kamata a shiga manya manya su yi haƙuri, su taimaka, su shiga tsakanin wannan rigimar da take tsakanin ɗan Gauraka, ko in ce tsakanin yaran ɗan Gauraka da yaran ɗan Haru. Ba ku duk masu kunna waɗannan fitintunin, ina muku rantsuwa kuma na yi imani da Allah, wallahi mutane ne waɗanda suke da personal interest. Kawai suna kunna wannan wuta da rigima domin su samu abin da za su samu. In ba haka ba, menene dalilin ana haɗe gida ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, kuma a zo a dinga kunna wuta, a dinga rura wuta, a dinga wannan ice kaza, wannan ice kaza? Ina kira ga mai girma kwamishina Barista Haruna Isa Dederi da mai girma tsohon kwamishina Alhaji Shehu Aliyu Medi, su ne manya a Ƙaraye, da su tsaya su taimaka, su jajirce, su tsawatar, kuma su shiga tsakanin wannan rigima a zo a haɗa kai. Saboda in babu haɗin kai ba abin da zai ci gaba. Allah da kanshi cewa ya yi: "Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin." Allah ya ce kada ku sake ku kama jayayya. Idan kuka yi jayayya, fatafshalu, sai ku karye, wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku sai ya tafi, wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri. Wato dai kenan duk abin da ka ga ba daidai ba, to ka yi haƙuri, a tsaya a yi maslaha. Kuma sannan har ila yau Allah a Ƙur'ani yana cewa: "In ɗa'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma." Ko idan kuka ga firƙa ta musulmai ko ta muminai suna faɗa tsakaninsu, to menene aka ce? Ku yi sulhu tsakaninsu, ku yi sulhu tsakaninsu. Har akwai inda Allah yake cewa: "Fa in bagat ihdahuma alal ukhra faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah." Idan kuka zo wajen maslahar kuka ga wata ce ta zalunci wata, to ku taru ku yaƙi wacce ta yi zaluncin har sai ta koma kan hanyar Allah, an daidaita. Wa aqsitu, Allah ce ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu adalci. To yana da kyau waɗannan manya da na kira, Barista Haruna Isa Daidai da Honorable Shehu Aliyu Medi, su tsaya su sa ido kuma su gyara akan wannan. Ba wani dalili ne ya sa mu muke son a yi gyaran nan ba, saboda a ci gaba. Waɗanda kuma suke kunna waɗannan wutace ko wannan wuta, su kuma su kunyata, don ba abin da zai janyo illa faɗuwa. Ba rabuwar kai da husuma a gida baya janyo komai sai taɓewa da ci baya. Allah ya sa mu dace. Kuma wannan kira, Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya je inda Allah ya sa ya je inda ake nufi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala